Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyo namu, wanda a yau insha Allahu za mu tuna maka da wani abu wanda ka daɗe da manta shi a Facebook. Amma da Allah muna roƙo ga wanda ya zamo baƙo a wannan tashar tamu ya daure ya dangwala mana subscribe, sannan bayan ya yi mana subscribe ya taɓa alamar ƙararrawa, ya daga zaran mun ɗora wani sabon bidiyo za a sanar da shi. Kada ku manta da like da kuma share a sauran kafafen sada zumunta da kuke yi. A mun gode. A yau insha Allah darasin namu yana cikin Facebook ne. Shin ka taɓa tunanin cewar adadin fina-finai nawa kai posting a cikin Facebook? Shin kana tunanin cewar adadin fotuna nawa kai posting a cikin Facebook? Shin ka taɓa tunanin cewar comment guda nawa ka taɓa yi a cikin Facebook? Shin ka taɓa tunanin react nawa ka yi a cikin Facebook? Shin ka taɓa tunawa da cewar like nawa ka yi a cikin Facebook? To idan kana so ka sani, ka biyo mu a cikin wannan bidiyon domin ka je ka ga gurin da za ka duba ka gano waɗannan abubuwa. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu antaya cikin bidiyon kai tsaye domin mu je mu nuna maka gurin da za ka yi wannan aiki. Kuma muna roƙonka da Allah, idan ka fara kallon wannan bidiyon, ka daure ka je ƙarshe yadda za ka ga gurin duk da muka nuna, ba tare da kai ma idan ka tashi dubawa ka yi kuskuren wani guri da za ka shiga ba. Don haka mu antaya cikin bidiyon kai tsaye. So kai tsaye mu dai ga Facebook ɗinmu ne, shiga za mu yi kawai direct. Kada ka manta sai ka buɗe data before ka shiga cikin Facebook ɗinka. Da haka mun already mun riga mun buɗe, kawai shiga za mu. Yanzu gashi mun sha Facebook ɗinmu ya buɗe. Don haka gurin da za mu fara taɓawa guri biyu ne, ya danganta ga zaɓinka. Ko dai ka taɓa kan wannan alama da take nuna maka cewar kana online, ko kuma ka je ka taɓa wannan alama da suka yi zane-zane guda biyu a guda uku, wanda a nan za ka ga profile ɗinka kai tsaye. Wannan shortcut ne. Idan ka taɓa kan shi, gurin da za mu je can gurin shi ma nan zai kai ka. Don haka kai tsaye gashi mu mun taɓa wannan guri da suka nuna mana alamar muna online. Don haka sai ka zo gefe hannun damar wayanka, sai ka taɓa ga wasu ɗigo-ɗigo nan guda uku, sai ka taɓa kansa. Idan ka taɓa, yanzu kai tsaye gashi ya nuna mana a wani archive nan a sama, ma'ana profile setting ɗinmu kenan. So archive, sai ka zo nan kusa da shi, ga wani ɗigo-ɗigo nan guda biyu a da layi-layi guda uku dai a jiki zan faɗa. Sai ka je, ma'ana sun rubuta activity log, so nan gurin za ka taɓa. So bayan ka taɓa nan gurin, gashi mun shigo gurin da muke so mu nuna muku. Karan farko a share da muka yi jiya, mun yi sharing a Facebook, ma'ana mun yi share ɗin link ɗinmu a Facebook, ma'ana kuma a Facebook ɗin ma publish muka yi. So don haka gashi nan a sama za ku ga sun rubuta mana yesterday. So idan muna so mu gani tun daga nan, za ku duba duk wani share da muka yi, gashi nan zai nuna ma. Haka zalika in posting ka yi, za ka ga sun nuna maka duka, gashi nan. So tun daga ranar da ka yi, in ka kai wani shekaru kana yin wannan abun, haka zai nuna ma. Idan ka jawo haka, ma'ana bari mu koma farko, idan ka jawo haka kai scrolling down, ka ja sama, za ka zo ƙarshe, za ka ga sun nuna maka. Idan ka duba tsakiyar gurin, ma'ana keyboard ɗin wayanka na tsakiya, ma'ana idan ka duba za ka ga sun rubuta maka next, gashi nan. Mu mun taɓa next, yanzu kai tsaye kun ga yayi mana next. So in kuka duba nan sama, za ku ga sun ce a 27 December, ma'ana mun nan ɓangaren 27 muka zo, ma'ana mun wuto na 28 and 30, 29, mun wuto wannan kawai baya muka koma. Muna so mu dubo a posting din da muka yi ko share din da muka yi and dai sauran abubuwa da muka yi a baya. Haka za ka yi ta yi, ka dinga dubowa don ka binciko wani irin abunan ka yi a Facebook kenan. Nan gurin kenan, ma'ana in posting ka yi ko share ka yi ko duka dai abin da ya danganci haka. Sannan sai mu je nan, ma'ana ɓangaren filter kenan. So in muka je manage activity, in muka taɓa shi haka, so in ka duba za ka ga wannan abin da ya fito, za ka ga sun nuna mana your post. Wannan your post din za ka taɓa a guri, za ka ga sun nuna cewar ga your photos nan, ma'ana in ka yi post ɗin hoto. Sannan kuma sun ce videos da kuma videos, sannan an ce And more, ma'ana da sauran wasu abubuwan kenan. So kai tsaye zaka iya taɓawa domin ka ga hotunan da ka yi posting da kuma bidiyon da ka yi posting. Again dai kun ga ya sake nuna mana share dai muka yi, mun ta yin sharing, mun ta yin sharing. To kai in ba sharing kai ba, ma'ana ko posting kai, za ka ga sun nuna maka. In ma photo ka ɗora, za ka ga sun nuna maka a photo kai posting. Kai tsaye kuma an kaso za ka iya buɗewa. Kuma in kana ganin, saboda gaskiya wannan gurin yana cika fa sosai, yana cika. Shi sa wani lokacin za ka ga idan ka shiga Facebook za ka ga yana track, yana track. Before ka shiga wani guri za ka ga ya daɗe, yana ya daɗe, ma'ana yana checking kenan. Shi kansa wannan cikewar abin, misali kamar in muka wani ɗan misali ɗan ƙanƙane, sai kasance a ce ɗaki ne, yanzu kana cikin ɗaki, datti, ƙasa da wani ledoji da takaddu da sauran abubuwa da sun cunkushe. Dala idan ka shigo kai kanka ya zaka ji gurin? Zaka ji ya cunkushe ai gaba ɗaya, kamar ba a sake kake ba. Kuma an ce ma matsayin a jikinka ma dai yanzu sai a kasance a ce kayanka sun yi datti. So idan ka shiga cikin jama'a, da Allah ya zaka ji ma? In ma zaka shiga cikin jama'ar, ya zaka ji jikinka? To haka shi kanshi idan wannan gurin ya cike, dole zaka ga yana jerking, ma'ana baya yin saurin move. Sai ka ji wani ina ɗorawa network cewa ai network ba ƙarfi da sauransu kaza kaza. Kuma wani lokacin gaskiya ba matsalar network ba ne, kawai cikewar gurin, ma'ana notification ko wani post da ka yi da sauransu shi yasa. Amma kai tsaye fa za ka yi trace ɗin wannan abubuwan. So ina ta ina, wace hanya za ka bi ka yi trace ɗin su? Ma'ana ka share su ne fa, amma kuma ba share su ka yi ba, suna nan. So dan dai ka ba wannan gurin dama, ma'ana ka share kamar shara, in ka share kaga kai tsaye ko da ba ka je ka zubar can wani guri ba ne, zaka iya tattara su a wani guri. So haka shi ma wannan zaka yi, sai ka duba gefe ɓangaren a hagun wayanka, ga wani guri dan akwati da suka, in kai tick ka gani, za ka gani duk da muka taba za ka ga yayi tick. So in ka so duka a taƙaice kenan fa, bari in cire wannan na yesterday. Sai a taƙaice yin duk gurin da kai mai tick, misali haka, in kai tick haka, ma'ana in kai tick haka, in kai tick haka. So kai tsaye da kai tick, kana yin wannan tick din, za ka ga sun ce maka archive, ma'ana za ka je ka ajiye su a wani guri ne ko za ka yi trace ɗinsu ne. Idan ajiye su za ka yi a wani guri, kaga wannan archive ɗin ƙasan wayanka za ka duba, za ka ga ga archive nan, ga kuma a trace nan. So gaskiya in ka je trace kai tsaye cikin biyu ne, ko dai ka goge su gaba ɗaya ko kuma suna ciki, za ka iya tsintar ɗaya daga ciki. So shi yana cikin biyu gaskiya. Za ka iya ka goge, kamar hoto ne ka ce ka goge shi, amma kuma a wani lokacin za ka yi sa'a bai gogu ba. Wani lokacin kuma idan ka goge, ka goge ya tafi kenan. So amfanin wannan ma'anar trace kenan. Sannan kuma archive, idan ka saka shi a nan gurin, kawai kamar ka je ka yi dropping ɗinsa ne, kamar a dropping a inbox ne a shi abin da yake nufi kenan. So mu kai tsaye maimakon mu yi trace ɗin, sai mu yi archive ɗin. Kaga yanzu mun yi archive ɗin. So yanzu da a ce ina neman sa, in ina neman sa ne, kawai a saman nan zan duba. Kun gane? In ka so duba za ka ga sun yi mana wani rubutu, ma'ana na yi move ɗinsu zuwa archive. So in na so, ga filters nan, ga kuma archive, ga trace nan. Idan ina neman waɗannan abubuwan da na tura su zuwa wannan archive, kawai zuwa kai tsaye zan je wurin archive sai in taɓa shi haka. So kun gani? A idan ka duba za ka ga cewar eh lallai ga su nan a nan gurin gaba ɗaya, ma'ana dai na yau transfer ɗinsu daga can gurin zuwa nan gurin. So haka za ka yi ta yi domin ka ba wancan gurin dama. So kaga saboda ban yi da yawa ba, za su iya nuna min cewar tunda na yi a previews kenan. Maimakon inda a ce na yi da yawa da na yi next, za su nuna min cewa eh lallai ga wasu ma a gaba. So tunda ban yi da yawa ba, waɗannan na yi ne don in gwada muku, shine suka nuna min previews nan, no items, ma'ana babu wani abu a ciki. So zan koma in yi previews da nan domin in ga waɗanda na yi yanzu. So ta wannan hanyar za ka yi haka. Kazalika a barin ɗan yi wani gwaji kaɗan, maimakon shi ma a ce mun wuce ba mu nuna yadda za ka yi na trace ba. Haka za mu ɗan jaraba ko da ƙwaya biyu ko uku, mu ga mun yi trace ɗinsu, mu ga me za su nuna mana nan kuma. A barin yi na trace yanzu, barin yi marking a ƙasa, barin yi marking guda uku haka. Misali ga na guda uku. So barin yi trace ɗinsu gefe na na dama a wayana zan yi trace. Yanzu na yi trace, ga shi nan sun ce mun items moved to trace will be deleted after 30 days. Ma'ana sun ce min idan na yi move ɗinsu to trash, za su kai tsawon kwana 30 a wayata. Ina ganin dai na fassara turancin daidai. To in ma dai ban fassara ba, afuwan, ku yi min afuwa domin almajiri ne ni. Sai mu yi yes kawai. Bari mu yi yes mu ga abin da za su nuna mana. So yanzu ga yi sun riga sun yi mana move. Yanzu bari mu duba mu gani shin a move ɗin suka yi ko delete ɗin suka yi. Bari mu taɓa trash mu gani. Gashi mun taɓa trash, mun taɓa trash. To alhamdulillahi ba delete suka yi mana ba, ma'ana dai sun ajiye mana su kamar yadda suka yi mana alkawari cewar a nan da kwana 30 idan har ba mu komar da su ba, ma'ana in ba mu yi archive ɗinsu ba, so sun goge kenan, ba za su sake dawowa ba. Don haka a wannan kenan. So muna dai ta roƙonku da Allah subscribe da like da share a sauran kafafen sada zumunta da kuke yi domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Dislike, wannan dislike ɗin, a bari mu duba shi ma kuma a mu gani, don shi ma sun ce deselect. Ok, abin nufi da suke nufi wannan nan gurin, ma'ana in kayi tick a wannan inbox ɗin nan, ma'ana kayi ka zaɓa kenan. So in ka zaɓa, misali na yi tick haka, ma'ana sun ce in cire waɗanda na zaɓa. Idan kana so ka cire, ma'ana ko ka yi mantuwa, in kana so ka cire wani daga ciki haka misali, to bari mu taɓa wannan select nan. So ka gani sun cire da kansu. So wannan kenan. Bari mu taɓa filter mu gani. So filter kuma ga abin da suka ce categories. Wannan categories ɗin za su nuna maka duk gaba ɗaya abubuwa. Sannan kuma in na date kake so ka gani, nan ma kuma za ka ga date. Yanzu misali mun taɓa date, gashi abin da suka nuna. Ma'ana in kana so ka san yau wace rana ne, nawa ga watan nawa, kuma 2000 shekara nawa, so nan ma za ka iya. Mu mun yi don a wannan ba wannan shi muke nema ba a wannan ɓangaren. Sannan kuma in kana buƙata, nan ma bari mu sake taɓa filter ɗin, sai ka zo ka ce wai people all, duka gaba ɗayan mutane. Ka nan kenan sun ce za ka iya yin searching ɗin wani domin za ka iya ganin shi. Filter by person, ma'ana za ka yi searching ɗin wani domin ka ga a ma'ana filter sa. Amma ya kamata a ce mun gwada wannan gurin. Bari in gani in ɗan yi wani gwaji kaɗan, sai dai fa ku yi haƙuri, ban sani ba ko bidiyon zai iya yin tsayi. Ok, afuwan. Bari in gani, bari mu yi searching. To bari mu ga wannan, mu ga ya suka ce. Bari mu yi preview ɗinta. Ok, so again dai bari mu yi searching. So mun taɓa ta, bari mu ga abin nan ɗinta, ma'ana no item, ba mu yi a wani zaɓi a kanta ba kenan. So da haka dai muna ta roƙon subscribe da like da share a sauran kafafen sada zumunta. A yau a nan muka zo ƙarshen wannan darasi namu. Da Allah in kun ji daɗi, ku daure ku ci gaba da yi mana subscribe da like da share a sauran kafafen sada zumunta. Mun gode, mun gode. Sai mu tara a wani bidiyo na gaba yadda za mu kawo muku wani darasin wanda zai ba ku damar sanin wani abu dangane da Facebook ne ko kuma dai application ko kuma abin da ya shafi waya, editing da sauransu. Muna godiya sosai da sosai. Sai mu tara a wani bidiyo na gaba. Assalamu alaikum.